Wadatar. Ya ku yan uwa musulmi masu girma, ibada ta uku cikin abin da ake so mu lizimta a cikin kwanaki 10n ƙarshe shine itikafi. Itikafi wato sunna ce daga cikin sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn al-Munzir ya ambata a cikin littafin sana al-Ijma' cewa gaba ɗaya magabata ma'abuta ilimi sun yi ittifaki akan cewa wato ibadar itikafi sunna ce, ba wajibi ba ne. Me ake nufi da itikafi? Itikafi a lugha ta Larabawa ko a yare na Larabawa ana nufin alhabas wal mulazama, tsare abu ko kiyaye shi da kuma lizimtarsa. Malamai suka ce an ciro kalmar ne daga wato fadar Allah maɗaukakin sarki, ko kuma kana iya ba da istishhadi, shahid ƙur'ani, cewa Allah ya ce cikin kissar Annabi Ibrahim: "Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun." Amma a wajen malaman shari'a, itikafi yana nufin lizimtar masallaci domin da'a ga Allah, wato luzumi masjidin li ta'atillahi, lizimtar masallaci domin da'a ga Allah. Kenan mutum ya zo ya tare a masallaci da nufin neman yardar Allah, da nufin neman gafara a wajen Allah, wannan shi ake cewa itikafi. Zance mafi inganci, azumi ba sharaɗi ba ne na itikafi, duk da akwai malaman da suke da wannan fahimta, amma alƙawlin rajihu inda ahlil ilmi shine cewa ko da baka azumi zaka iya yin itikafi. Malamai suna da maganganu guda uku akan wane masallaci ne za a iya yin itikafi a cikinsa. Malamai na farko wanda suka ce ba a yin itikafi a cikin kowane masallaci sai ɗayan masallatai guda uku, wato almasjidul Makki ko almasjidin Nabawi ko kuma almasjidul Aqsa, masallacin Makka ko masallacin Madina ko kuma masallacin Baitul Maqdis. Hadithin da suka dogara da shi shine hadithin da al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya fitar a cikin Al-Musannaf, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yin itikafi sai a cikin ɗayan masallatai guda uku, sai ya ambaci wa'innan masallatai. Malamai na biyu suka ce ana iya yin itikafi a kowane masallaci, hatta masallacin anguwanku na kamsu salawat. Su ma kuma suna da dalili. Abinda suka dogara da shi fadar Allah maɗaukakin sarki da yake cewa: "Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid." Kar ku kusanci matanku wato alhalin kuna masu yin itikafi a cikin masallatai. Sai suka ce Allah ya ce almasajid, an kawo alif da lam wadda tana nuna umumi, kamar yadda Ashek Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya yi bayani dogo a cikin Sharhul Mumti littafinsa, kuma ya yi raddi ga malaman da suke cewa ba a yin itikafi sai a ɗayan wa'incan masallatai guda uku. Sai magana ta uku, wadda ita ce kusan mafi inganci, malaman da suka ce ana yin itikafi amma a masallatan Juma'a, masallatan da ake yin jam'i kuma ana yin Juma'a a cikinsu. Dalili shine akwai abubuwan da suke ɓata yi itikafi idan mutum ya yi su. To idan mutum kuma yana yi a masallacin da ba na Juma'a ba, wannan abin zai iya hawa kansa, wanda za mu ji su. Daga ciki akwai fita daga cikin masallaci ba tare da uzuri ba wanda yake la mahala. To kaga sallar Juma'a kuma wajibi ce. Idan an ce ka yi itikafi a masallacin kamsus salawat na unguwarku, to sallar Juma'a kuma fa? Don haka zance mafi inganci a wajen almuhaqqiquna, masu tatabbu'i da listiqra, shine cewa ana yin itikafi a masallatai da ake yin jam'i kuma ake yin Juma'a. ‘Yan uwa musulmi, Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala wa ardaha anha wa ardaha ta fitar ko ta faɗa sahabbai hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azum, yana itikafi a kwanaki 10n ƙarshe na Ramadana har lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi itikafi bayan wafatinsa. Wannan hadisi ko wannan lafazi yana cikin Bukhari, hadisi mai namba 2026.
Al-Imam Ibn al-Munzir yake cewa malaman musulunci sun yi ijima'i akan cewa itikafi kan ba wajibi ba ne, amma duk wanda yayi bakance ko alwashi to ya zama wajibi akan shi sai yayi. Sannan kuma mu sani, yan uwa musulmi, ana yin itikafi hatta a wajen Ramadana, amma musamman a wa'innan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan abin ya fi zama ko mustahabbancinsa ya fi ƙarfi. Wato hikimar da ke cikin itikafi, malamai suka ce domin mutum ya tare zuwa ga mahaliccinsa, sannan kuma ya samu damar riskar daren Lailatul Qadari, tunda dai a cikin wa'innan kwanaki ne guda 10 na ƙarshe na watan Ramadana ake samun Lailatul Qadari. Malamai sun yi maganganu da yawa, kusan maganganu 37 akan wane lokaci ne ko wane dare ne ake samun ita Lailatul Qadari. Amma zance mafi inganci shine cewa wato lokacin yakan saba daga shekara zuwa shekara. Ba dole ba ne ba duk shekara Lailatul Qadari a riske ta a cikin 27 ga wata. Ta iya yiwa wata shekara a same ta 21, 23, 27, 20 da kaza. So kaga idan dai kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙarin tahajjudi da ayyuka na ɗa'a a cikin dararen nan 10 na ƙarshe, to ana kyakkyawan zato da fata cewa za ka riski wannan dare. Allah ya taimake mu. ‘Yan uwa musulmi, itikafi yana da sharuɗa guda shida. Sharaɗi na farko musulunci, sharaɗi na biyu hankali, sharaɗi na uku at-tamyiz, shine ya kasance idan ma yaro ne zai yi itikafi to amma ya kai shekarun da zai iya bambance abubuwa ya rarrabe su. Sannan akwai niyya, sannan akwai tabbacin cewa babu abun da wato ke wajabta wanka. Kenan wanda ke da janaba ba zai ce ya fara itikafi ba, haka matar da ke kwanakin al'ada ko kwanakin jinin haihuwa. Sannan kuma wajibi ne a yi sa a cikin masallaci. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani mata suna iya yin itikafi ko da ba masallacin Juma'a ba. Idan akwai masallaci misali a gidansu, to za su yin itikafi kamar yadda aka samu athari daga Sayyidatuna Aisha. Sannan yan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da ke ɓata itikafin mutum shine abubuwa guda uku. Abu na farko, fita daga cikin masallaci ba tare da uzuri wanda ba makawa ba. Abu na biyu, wato wannan kuwa saboda abin da aka ruwaito daga Aisha, take cewa sunna da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda ke yin itikafi shine ba zai ziyarci marar lafiya ba, ba zai je sallar janaza ba, ba zai kusanci matarsa ba, ba kuma zai rungume ta ba, haka kuma ba zai fita daga masallaci ba sai idan akwai buƙata wadda ba makawa. Sannan yan uwa musulmi, mu sani ya halatta iyalinka, ‘ya'yanka ko matanka za su iya kawo maka ziyara a masallaci, musamman idan akwai special provision na yadda za ka iya tarbarsu. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, shine wato a kusantar iyali shi ma yana ɓata wato itikafi, saboda Allah ta'ala ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kar ku kusanci matayanku kusanta ta jima'i alhalin kuna masu yin itikafi a cikin masallaci. Al'allama Muhammad ibn Salih al'uthaymin yake cewa wannan dalili ne da yake nuna cewa baya halatta ga mai itikafi ya kusanci iyalinsa ko ya ce ya rungume su. Al'imam Ibn al-Munzir ya hakaito ijma'i akan haka. Abu na uku kuma na ƙarshe cikin abubuwan da suke ɓata itikafi shine ridda. Idan mutum ya bar musulunci yana cikin itikafi, to itikafinsa ya ɓace, itikafinsa ya lalace. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da alkhairan da ke cikin wa'innan kwanaki, ya sa muna cikin wanda za a yanta a cikin wannan wata, ya karɓi ibadojinmu. Daga ƙarshe akwai wata baiwar Allah da aka ce ta turo saƙo tana neman baran addu'a ga ɗanta saboda ya tsinci kansa a cikin jarrabawa ta wasu halaye marasa kyau. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da shi, Allah ya dawo da shi akan daidai. Dukkaninmu ya Ubangiji bayinka ne, muna da bukatoci na alkhairi daban-daban a wajenka. Allah ka san mu, ka san bukatocinmu na alkhairi, ka biya mana. Allah ka gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi almarji wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.